Can Yarabawa ne. Kuma Kawu na fi sanin Yaraba domin shekara ta 16
A Kabiru Gaya ne ya yaba wa Kwankwaso.
To Kabiru Gaya kuma idan ya yaba a Kwankwaso, ai wannan dama an ce abokin damo guza. Dan Kabiru Gaya ya yi haka, to Kabiru Gaya shi da shekara wajen goma sha nawa ina sanata, me ya tsinana mana?
Ƙoƙarin da ya ne ya ga an zo an tallafe shi.
Kawu shekara 2 ta fi shekarun Kabiru Gaya fa'ida a wajen mu 'yan Kano ta Kudu. Kuma dan Kabiru Gaya ya fito ya ce Kwankwaso ya yaba masa, to menene abun mamaki? Yau da a ce Kawu ne ya fito ya yaba masa, sai mu ce eh, akwai ayar tambaya. Amma da yake Kawu mai hankali ne, mai tunani ne, sanatan mu ne wannan muka zaɓa, kuma gobe shine sanatan mu, shine kuma jagoran siyasa ta Kano ta Kudu. Ba wannan isa izo i raba mu da Kawu Sumaila. Kawu Sumaila ya mana abin da ike har duniya ta tashi a daina siyasa, wallahi tarihinsa ba zai ɓace a Kano ta Kudu ba. Mutumin da ya kawo mana aiki na biliyan 950, aikin da jikokin jikokin ma sai sun zo sun samu a wajen noma. Me za mu ce da Kawu? Ai Allah ya saka masa da alheri, kuma muna nan tare da shi. Duk wanda zai kalubalanci Kawu, mu mutanen Kano ta Kudu za mu kalubalance shi, domin Kawu mutumin arziki ne, Kawu mutumin kirki ne, Kawu ɗa ne nagari. Kuma kwamanda ina tare da shi, ƙanina ne, kuma da baya aikata mana abin kirki a Kano ta Kudu, wallahi ba zan yi shi ba. Amma ina yin sa, kuma shine ruhin tafiyar siyasa a Kano ta Kudu, tare da shi da Kabiru Alhassan Rurum. Sannan kuma ga wane ne, su ne dai ruhin siyasa, sai Honorable Ado Doguwa, ko Doguwa yake ko wane ne?
Baka ma san sunan ba.
Abokina ne, ka san abokina ne.
Ai da kun ɗan taka leda ko?
Ai yanzu ma muna taka leda, amma abokina ne. Ka gani, kuma ba zai hana idan yayi abun wauta in ce yayi abu na wauta.
Au, duk da hakan?
Duk da haka.
Amma a ɗaki dai zaka ringa gaya masa.
A waje ma ba zan gaya masa ba. Waye shi? Ya kai kwamanda suna ne?
A maimakon ka kwance man zani a kasuwa.
A'a, ai kwance zani a kasuwa shine i gyara ɗaurin zanin.
To.
Shine magana. Dan haka ina gaya maka magana ta gaskiya. Ai ina yaba masa ƙwarai da ka san yanzu ba wai mutane suna ɗaukan siyasar kwamanda kamar cewa da kuɗi. Yanzu saboda Allah, waɗanda nake yabo wallahi ba su da kuɗin da za su bani. In kuma suna da kuɗin da za su bani, wallahi ba za su iya bani ba. Ina gaya maka gaskiya, su ba su san siyasar kwamanda ba. Na rantse maka da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Ƙauran Gwandu duk abin da nake masa, in ban da wannan karan da muka yi da shi a Madina, ban taɓa zuwa wajensa ba, ban taɓa kallonsa ba. Kai, bari in gaya ma, kaga Dauda Dare, rabona da shi tun kafin ya zama gwamna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun kafin ya zama gwamna muka haɗu da shi lokacin ana yaƙin neman zaɓe, ya kawo 250,000 ya ba Fulani.
Na Zamfara.
Amma ba don haka ba, billahi azimu har yanzu kwabo, billahi azimu bai shiga tsakanina da Dauda ba. Amma ni ina son mutane idan sun yi abin kirki sai na yaba musu, idan ba su yi ba wallahi ba zan yaba musu ba. Dauda Dare, billahi lazi tun kafin ya zama gwamna da bona da shi. Kuma idan ya abin alheri yaba masa.
Ashe ruhinka ya riƙe Gam.
Ka gani? To mutane ba sa gane siyasar kwamanda. Ka san jakan siyasa, sai ka ji an ce ya je, duk wanda ka ji kwamanda ya ambata kuɗi ya bashi. Yanzu Kabiru Alhassan, na rantse maka da Allah, tun da iya rayuwarsa har ya zama sifika, har ya zama wani, har rikicin nan ya same su, Ganduje ya tura ni da ni da Doguwa mu je mu daidaita wannan rikicin na dala 100,000 ɗin nan.
Naira dubu miliyan
Dala 100,000 wacce Dangote ya bayar, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kabiru Alhassan Rurum kwandala bata taɓa haɗa ni da shi ba to date zuwa yanzu. Kwandala bata taɓa haɗa ni da Kabiru ba. Kwandala bata taɓa ni, amma jahilan mutane wanda ba su iya siyasa ba. Aniyar kwamanda na yi ƙoshin da ɗan majalisa ma ina ganin sa a banza a wofi, domin duk kyautar da zai mini ne ina iya yin ta.
Ɗan majalisa fa.
Ɗan majalisar me? Billahi lazi yanzu babu ɗan majalisar da zai ɗaga min kai yi mini yanga. Amma kaga ina girmama Kawu Sumaila. Duk lokacin da zai yi rabo sai ya ce ga na arewa in zo in raba mutane na. To wannan shine kima.
To amma kwamanda kana.